Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 7. Dadi da yake jin ranshi yana yi mai ɗaci ya dubi Humaid da jikin shi ke rawa ya ce, "Wallahi wallahi ko bayan raina ban yarda a ce ka fasa auren Khadija ba. Da uban wa ya sa ka ce kana son ta? Ko don kana so ka wulaƙanta mu?" Girgiza kai Humaidu ya yi saboda yana ganin Dadi ba zai fahimce shi ba. Dadi ne ya ce, "Tashi ka fice min marar kunya da baka san mutunci na ba. Ni za ka zo ka ce wai ka fasa auren Khadija? To dama gobe Juma'a aure babu fashi wallahi sai an yi." Humaidu ne ya yi saurin ficewa daga part ɗin Dadi saboda kar Momi ta san halin da ake ciki. Komawa bedroom ɗin shi ya hau makeken gadon shi. Juyi yake yi saboda zuciyar shi ji yake yi kamar za ta fashe. Ya fara tuno kalar tanadin da ya ce zai yi wa Khadija, amma yanzu ga shi komai ya rushe. Ya fara kuka kamar ƙaramin yaro, sai kuma ya tuno cewa gobe ne fa ɗaurin aure. Dafa kanshi da yake famar ciwo yayi yana salati. Akwatin shi da ya cika shi da ɗinkuna ya kalla saboda kayan da zai saka ne sun kai kala 30, amma ga shi komai ya ruguje. Khadija ce zaune kusa da Umma tana ƙara tunatar da ita akan zaman lafiya da kuma ibada da haƙuri. Wata gora babba Momi ta ɗauko ta ba wa Khadija ta ce, "Kin ga wannan daga Saudiyya aka kawo min. Kuma don ke na sa aka taho da shi saboda ba a ko'ina ake samun shi ba." Ita dai Ladidi ta kasa gane me Momi take nufi. Momi ce ta dubi Ladidi kana ta ce, "Zuma ce ta mata, kullum za ki dinga sha amma fa yana da ƙarfi. Ƙaramin cokali biyu za ki dinga sha." Ladidi ce take mamakin Momi da take zayyane mata maganin mata. Yau fa ku yi haƙuri, za ku ji kamar mun ɗan dawo baya. A page ɗin da na karanta na bayan shine na gaba, na zo na karanta shi a farko, kun gane? So page na gaba za mu dasa. Yau Juma'a a yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Khadija Musa da Humaid Adam a kan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Abokanan su Humaid ba su ji daɗin ganin yanayin angon ba, kasancewar baya cikin natsuwar shi. Saboda inda yake ba su labarin shagalin da za su yi a gun bikin da kuma garar da zai kwasa. Amma sun ga yanzu ko sunan amaryar baya son ji. Kowa ka ga yana cikin farin ciki a yau saboda biki ya yi biki, amma ban da mutum biyu, wato Khadija da Humaid. Wata ƙawar Khadija ce ta ce, "Ya kamata mu tambayi Humaid saboda mu san a inda za a yi dinner." Khadija ce ta ce, "Kuna iya zuwa, ba zan hana ku ba." Babbar ƙawar ce mai suna Ramsey ta ɗaga waya tana lalubar lambar Humaid. Don kaf ƙawayen sun fi shiri sosai. Jin ta kira wayar tana ta ringing ba a ɗaga ba ya sa ta daɗa gwadawa, cikin ƙaraji ya ce, "Wai waye ne please, ba na son takura." Ramsey ce ta ce, "Humaid, ba ka ganin namba ta ne? Ni ce fa." Humaidu ne ya ce, "To in na gani sai me, yanzu me zan miki?" Haƙiƙa Ramsey ta ji zafin hakan, amma sai ta daure ta ce, "Dama maganar dinner ne shi ne na ce kafin a tafi ne za a yi ko kuma sai an kai amarya?" Jin ya daka mata tsawa ya sa ta zabura ta ce, "Daga tambaya sai ka nemi firgita ni? To ka sani ko a gidanmu babu mai yi min tsawa, ka kiyaye." Ko kula ta bai yi ba ya ja wani tsaki ya kashe waya. Khadija ko kuka take yi, dama ta san za a yi hakan. Ta fara magana da ƙarfi tana cewa, "Daman wallahi na kawo wannan ranar. Saboda ya ga an ɗaura aure na zama mallakin shi shine yake son wulaƙanta ni." Kashe wayar ya yi gaba ɗaya don ba ya son jin duk wani abu da ya shafi Khadija. Saboda a halin yanzu wutar ƙiyayyarta ce take ruruwa a cikin zuciyar shi. Da misalin ƙarfe 9 na dare sai ga motocin angwaye sun zo ɗaukar amarya. Bayan an gama yi mata kwalliya da su nasiha aka ce ta fito su tafi. Don da ta ji haka ta ƙanƙame Momi sosai tana jin zafin tafiyar da za a yi da ita saboda ta yi nadamar auren Humaid. Amma babu yanda za ta yi, dole ta yarda ko don soyayyar da su Momi suka nuna mata. Ga shi Dadi har da ba ta makullin mota. Tana cikin tunanin ne ta ji muryar Momi na cewa, "Ina Khadija ta yi?" Share hawayenta ta yi kana ta gyara yafa gyalenta. Jin alamun shigowar Umma ya sa ta daidaita natsuwarta. Bayan Momi ta shigo ta ganta a zaune ta takure gefe ɗaya.
Cikin azama ta ce, "Taso taso mu je ki yi wanka, kin ga masu mota sun iso." Jiki babu ƙwari Khadija ta tashi ta rufa wa Momi baya, bayan sun wuce toilet ɗin Momi ne Momi ta ce, "Zo nan." Suna shiga Momi ta haɗa mata wasu turaruka da kuma magunguna ta shige wanka. Bayan ta fito ne Momi ta sa a yi mata kwalliya aka fito mata da kayan da za ta sa. Ku zo ku ga Khadija kamar tauraruwa, kowa sai marmarin ganinta yake yi. Bayan sun gama ne aka fito da ita tana sanye da Swiss lace mai ruwan ganye. Aka fara rangaɗa guɗa, Khadija kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Momi juyawa ta yi saboda ba za ta iya ganin Khadija a yanayin kukan da take yi ba. Wata kakar su Humaidu ce ta ce, "Zo yarinya ki yi bismillah ki shiga." Haka Khadija ta shige mota tana kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Tun da suka tafi Momi ta koma bedroom ɗinta tana ta sharar hawaye. Ganin ai yau ranar farin ciki ce a gurinta ya sa ta murmushi da yau Humaid ya auri wacce take so. Addu'a ta yi musu kana ta haura sama gurin Daddy. Samun shi ta yi kwance yana duba wani fayil na business ɗin shi. Yana ganin ta ya fara sakin murmushi. Ƙarasawa ta yi ta faɗa saman ƙirjin shi tana shafa mai kai. Cikin jin daɗi Daddy ya ce, "Lovely na menene?" Momi ce ta fashe da kuka tana cewa, "Shi kenan yanzu zan daina ganin Khadija a kusa da ni." Gyara musu kwanciya Daddy ya yi, kana ya fara share mata hawayen fuskarta. Daga nan na rufo musu ƙofa. Gidan amarya Khadija. Zaune take tana ta gursheƙen kuka, babbar ƙawarta Ramsey ce ta zo kusa da ita. Tana cewa, "Haba Khadi, mai yasa sai ka ce ba auren soyayya ba?" Share hawayenta ta yi ba ta ce komai ba. Don a halin yanzu ba ta jin za ta iya wata magana tunda babu mai fahimtar ta. Wanka ta sake yi kana suka ƙara yi mata kwalliya wanda ya fi na ɗazu. Aka sauya mata kaya zuwa wani material mai laushi. Suka feshe ta da turaruka masu ƙamshi. Ko ni da na ga Khadi sai da na yarda alƙalamina. Shirin tafiya suka fara yi, ai kuwa Khadija na ganin hakan ta fara gursheƙen kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Zuciyarta ba ta gama tsinkewa ba sai lokacin da ta ga sun yafa mayafi suna shirin fita. Durƙusawa ta yi tana cewa, "Ku yi haƙuri ku tafi da ni." Ni kuwa na ce aure fa kika yi, yarinya ki gane aure ya fi gaban wasa. Haka tana ji tana gani suka wuce suka bar ta. Komawa ta yi ta haye makeken gadonta da ya ƙawata ɗakin. Kwanciya ta yi, can kuma ta fara jin tsoro na shigarta. Misalin ƙarfe 10 ta ji alamun shigowar mota. Wani tsoron ta kuma ji tana addu'a cikin zuciyarta, miƙewa ta yi ta leƙa ta windo. Hango shi ta yi shi kaɗai yana shirin fitowa daga mota. Sanye yake da shadda mai kalar brown, wacce ta ƙara fito da ainihin kyawun shi. Bayan ya rufe motar ne ya ɗauko wata leda ya yi hanyar shigowa falon. Khadija ce ta koma ta gyara rufe fuskarta da mayafin jikinta ta koma tsakiyar gado ta zauna. Da sallama a bakin shi ya shigo, zama ya a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Kasancewar bedroom ɗin nata kujeru biyu ne, amma fa sun ƙawata ɗakin. Bayan ya zauna ne ya ce, "In kin yi ra'ayi za ki iya buɗe fuskarki." Wannan maganar ba ƙaramin dukan Khadija ta yi ba. Amma ba ta ce komai ba. Kuma ɗago kai ya yi ya kuma cewa, "To me kuma za ki ɓoye min bayan an gama tallarsu a titi?" A firgice ta miƙe tana nuna Humaid da yatsa, abin da ba ta taɓa yi ba kenan. Ko musu da su ba ta yi, amma yau kam ya kai ta maƙura. Cewa ta yi, "Duk abin da ka faɗa a kaina na yi shiru ban kula ka ba, yanzu kuma ka sake jifa na da wannan mummunar kalmar. To wallahi ba zan lamunta ba." Kafin ta ƙarasa ya wanke ta da mari. Jiki na rawa ta ce, "Ko za ka kashe ni wallahi sai Allah ya saka min." Wurga mata ledar yayi ya fice a fusace. Kwanciya ta yi ta fara gursheƙen kuka, ga shi babu mai rarrashinta. Misalin ƙarfe 11 ta miƙe ta daddafa bango saboda mugun ciwon da kanta yake yi, ba ta gani sosai. Toilet ta shiga ta wanko bakinta ta zo ta zauna tana son cin abinci ga shi matsanancin ciwon kai na damunta.
Ba a fashi da abinci. Janyo ledar da ya wurgo mata ta yi. Tana buɗewa ta ga mutuniyarta ce, wato kaza gasasshiya da yoghurt. Ai ko ta fara yagowa tana ci tana shan yoghurt ɗin. Duk girman kazar sai da ta yi rabi. A lokacin ne ta ji ciwon kan ya ragu ba kamar da ba. Miƙewa ta yi ta cire kayan jikinta ta sauya zuwa sleeping dress, sosai kayan suka yi mata kyau. Bayan ta yi addu'ar kwanciya barci, tana kwanciya barci mai nauyi ya kwashe ta, tare da mugayen mafarkai masu firgitarwa. Washegari tun da ta yi sallar asuba ta koma barci, ba ita ta farka ba sai misalin ƙarfe 9 na safe. Lokacin ma jin alamun knocking ɗin ƙofa ne ya tayar da ita. Zumbulelen hijab ɗinta ta sa kana ta nufi ƙofa. Tana fita falon ta kuma ji ana knocking, cikin azama ta isa ƙofar ta buɗe. Ganin 'yar aikin Momi ce ya sa Khadija washe baki ta ce, "Yaushe kika dawo ne, Ummi?" Ummi cikin jin daɗi da tarbar da Khadija ta yi mata ta ce, "Yau kwanana ɗaya." Khadija ce ta ce, "To ki shiga mana, kamar baƙuwa." Shiga Ummi ta yi bayan ta miƙa wa Khadija abincin da Momi ta bayar a kawo musu. Tuwon shinkafa ne miyar shuwaka wacce ta ji nama kamar za su yi magana. Kai da ka ga tuwon ka san zai yi daɗi. Jera kulolin ta yi a dining ta dawo ta zauna kusa da Ummi. Tambayar ta ta shiga yi ina su Momi da Yaya Jalal. Lafiya lau ta ce, daga nan Khadija ta kunna musu kallo. Khadija ce ta miƙe ta ce, "Ummi, ki jira ni yanzu zan yi wanka in fito." Ummi da ta tuna da kashedin da Momi ta yi mata ya sa ta cewa, "To ni ma fa tafiya zan yi don Momi na jira na." Ba don Khadija ta so tafiyar Ummi ba, amma ta yi mata godiya suka yi sallama. Humaidu ne ya fito falo lokacin ƙarfe 11 na safe, sanye yake da wani lallausan yadi mai ruwan kofi. Kasancewar shi fari ne ba ƙaramin kyau ya yi ba. Shafa baƙar sumar da ta yi luf a kan shi can kuma ya ciro waya kamar mai jiran wani abu. Khadija ce ta fito tana sanye da doguwar riga pink mai adon stone black, ta yi rolling kanta da mayafin rigar. Tana fitowa Humaid ya kai duban shi gare ta, cikin zuciyar shi kuwa ji yake yi kamar ya je ya yi hugging ɗinta. Tunda matsayinta a wurin shi. Ƙara ɗaure fuska ya yi. Ya dube ta tana neman gurin zama ya ce, "Ke." Sai da gabanta ya faɗi. "Tashi ki gyara min ɗakina, ba ki iya gaisuwa ba ne?" "Na iya," ta ce a taƙaice. Humaidu ne ya ce, "To kullum za ki dinga zuwa gaishe ni ko sau 10 zan fita kuma in dawo." "To," kawai ta ce. Ganin ya yi hanyar dining ne ya sa ta ƙarawa da gudu ta kwashe kulolin ta yi ɗakinta da su. Key ta sa ta rufe ƙofar. Sai da ta tsince naman kaf tukun ta ci tuwon, bayan ta gama ci ne ta fito da ragowar falo. Ba ta lura da mutum a falon ba direct ta wuce dining, sai da ta ajiye kular ta hango shi yana kan doguwar kujera mai cin mutum uku. Za ta ruga da gudu ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, zo nan." Za ta ci gaba da tafiya ya miƙe da gudu ya janyo ta ya wurga ta gefe kana ya ce, "Wuce ki dafa min dambu." Zaro ido ta yi kana ta ce, "Me kuma mai suna haka?" Cewa ya yi, "Uban wa za ki raina wa hankali?" Cikin jin tsoro da fargaba ta ce, "Ni ba raina ma hankali zan yi ba, gani ne ban iya ba shi ya sa nake tambayar ka." Tsawa ya kuma daka mata sai da ta tsorata ya ce, "Kin zo bariki kin manta da shan garin kwaki ko? To ki tashi ki goge gidan nan kuma kar in dawo in samu akasin hakan." Haka ta shiga bedroom ɗin shi ta fara wanke toilet, sannan ta dawo gyara bed ɗin shi ta yo kan TV da sauran kayan kallon ta goge su. Kana ta dawo ta fara shara. Tana gamawa ta yi mopping, bayan ta gama ne kawai ta ɗan kishingiɗa a gefen gadon shi, saboda wata gajiya da ta yi mata sallama. Bacci ne mai nauyi ya kwashe ta. Ni kuwa na ce an ci an ƙoshi za ki gane. Jin shiru har awa ɗaya ta yi ba ta fito ba ya sa shi kashe kallon da ya kunna kana ya wuce bedroom. Samun ta ya kwance ta yi ɗaiɗai, zaro ido ya kana ya fara tunanin irin muguntar da zai yi mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.